Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da dawowa daga dogon hutun sallah da muka tafi, kuma barkanmu da sallah. Da fatan mun yi sallah lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna daga cikin bayin da aka gafartawa kuma aka ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 8.
Bacin ransa ne ya nunku, wato Hassana da ƙwarin gwiwa kawo ƙararsa kenan? Sai kawai ya juya, dan baya ma so ya shiga ya abin da ran kowa zai ɓaci. Da haka sai kawai ya juya da niyyar fita. Ya riga ya makara, dan tuni Adda ta hango shi. A kuwa ta shiga taratsin kiran sunansa akan ya dawo. Ba shi da wani zaɓi, ya juyo ɗin, dan Dada ta saka baki. Fuskan nan a ɗinke, kamar wanda ya ga mutuwarsa. Ya nemi guri ya zauna yana muzurai. Kallo ɗaya yawa Amira da ta duka da kai kamar munafuka, idan bata so suka haɗu a gidan ba. Yanzu sai ya ce ita ta kawo ƙara, bayan wallahi Adda ce. Sai da ta ce kar su zo, amma ta ƙi, gashi yanzu ta jawo mata jangon.
Kansa na duƙe, yana jin yadda take ta surfa bala'i kamar wadda aka yi wa wani abu. Magana ɗaya biyu sai ta zagi Asma'u da ya rasa mai ta tsare mata a rayuwa. Shi fa Adda na bashi mamaki, idan ya tuna fuskarta da ta zauna da Asma'u a da da kuma bayyananniyar fuskarta ta yanzu. Ƙiri-ƙiri ta babbake ta hana shi magana, bare ya nasa ƙorafin. Ƙarshe ma sai suka ɗora mishi laifin wai shi ya kamata ya biya ya ɗauko ta tunda ya san halin da take ciki. Baƙin ciki kamar ya fashe lokacin da ya ji Dada tana cewa Amiran ta tashi ta bi shi su tafi yanzu. Sai ya miƙe ya waje fu ba tare da ya shiga ya gaisa da mahaifinsa da kuma abokiyar zaman Dadan ba. Har suka ɗauki hanya bai ko kalli Amira da ta takure ba saboda tsoron abin da zai mata. Ita dai bata so aka ce ta biyo shi ba, idan ba su san Bashir ɗin ba ne shi yasa. Ta sani sare shirinsa ba alkhairi ba ne, da haka ta saka ido tana jiran karɓar hukunci har suka isa ƙofar gida. A waje ya fake ya kashe motar ya fito, yana gaba tana bin sa a baya. Da makullinsa ya buɗe falonta, takaicinsa ya ninku, ganin tarin da ta a falon kamar wanda aka yi biki. Dan robobin lemo ne da ta kawai pak ko ina. Ya waiwayo ya kalli Amiran da jikinta ya fara rawa. Dan sai yanzu ta tuno da bridal shower ɗin bikin ƙawarta da suka yi sati 2 da ya wuce a nan ɗin. Kuma ko da suka gama, bata gyara ba. Ta bari akan sai idan zai zo sannan za ta zo ta share, amma kuma ta manta. Nan da nan ta fara inda inda tana tattaro nutsuwa da son ta yi masa bayani, amma ya katse ta. Zan fita. Wallahi ko mutuwa zaki kafin na daki tabbatar da kin gyara gidan nan, har compound ɗin ki fita ki share shi. In kin ga dama kuma karki ko ki kira wani ya taya ki. Za ki gane wane ne Bashir. Sha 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 da bata san ciwon kanta ba. Ya yi magana cikin fushi da har amuryarsa tana ji kafin ya sa kai ya fita. Ita kam in dai iyaka hukuncin kenan, ai ta ma zo da sauƙi. Ta san yaya Bashir da ƙazanta ko yaya yanzu za a ji kanku. Kuma shi idan kai masa laifi yayi magana, abin na da sauƙi. Amma idan muskilancin nan ya motsa, sai ya fi shekara yana azabtar da kai ba duka ba zagi. To ita gare ya mata hargage, ya ba ta horo, shikenan ta san ya wuce. Hijabinta ta aje, ta ɗebo kayan shara. Ɗakuna uku ne a fat ɗin nata, kowanne da toilet a ciki. Biyu nata ne, sai nasa ɗaya. Ɗan madaidaicin falo, kitchen da store a ciki, sai dining area. Nasa ɗakin ta fara gyarawa, ta nutsu sosai don gudun yin kuskure. Ta share ko'ina ta wanke toilet ɗin, sannan ta yi mopping. Ta shimfiɗa bedsheet, ta cire tsohon ta ɓoye, don ta san yana gani sai ya yi magana. Don ya hana ta barin bedsheet a gado idan dai ba ta nan, amma ta ƙi ji. Sai da ta kunna AC, ta tsaya tana mai da numfashi. Iya nan ta yi, amma har ta gaji. Sai dai ta san idan ba ta yi da kyau ba ma, ta ja wa kanta. Har zuciya ta ce ta bar ɗakunanta ta gyara falon kawai da kicin. Wata zuciya ta ce mata ko sama-sama ne ta yi, ta san yadda yake a kusan nan tsab zai leƙa ko'ina. Ɗakin baƙi ta fara shiga, ba shara ba komai ta hau mopping. Toilet ɗin ko ruwa kawai ta watsa bata wanke ba, ta ja ta rufe, ta shiga bedroom ɗinta. Yana nan a hargitsarsa yadda ta tafi ta bari. Kan gadon kayan guga da aka kawo mata ne, bata shirya su a wardrobe ba. Babu lokaci, don haka ta tattara ta watsa su, duk guga ma ta hargitse. Shi ma zanin gadon ta cire ta hau mopping, bayan da ta kwashe kofunan da ta sha wani lemo da wata fura, har da ledar balangun da ta ci, ana gobe za ta tafi. Duk ta manta bata ɗauke ba. Ga saura a ciki ma har ya bushe. Tana buɗe toilet ɗinta kuwa zarni da warin kayan wankin da ta tara suka bugo ta. Don ita fa a ƙasa take tsula fitsarinta, ga tile da kama zarni. Kaya kuwa nan take watsar da su, har kuwa da inner waist ɗinta. Sai ta tara ta rasa na saka sannan za ta wanke.
A farko tsabar wauta da rashin hankali ma har su take haɗa a wanki. Sai ran da Allah ya kai idan Bashir ya gani, ya yi mata tatas tare da yi mata jan kunne mai ƙarfi, sannan ta fara wankewa. Daga baya kuma ya siya mata washin mashin, ta ringa wanke ƙananan abubuwa, kayan sawa kuma suna da mai wanki, duk sati yake zuwa. So ɗaya taɓa bata singlet da boxers ɗinsa ta wanke masa, ta haɗa sa a injin da ruwan dattin kayansa, ƙarshe dai sai zubar da su yayi, daga nan kuma bai sake bata ba, sai dai ya wanke da kansa. Ta tattare kayan ta wanke bayin sama-sama ta fito. Falon ma dai ta nutsu ta gyara shi sosai. Kicin kuwa da ta san ba shiga yake ba, janyowa ta yi ta kulle bayan da ta kwashe kwanukan da ta bari da abinci a ciki. Duk sun riɓe, kicin ɗin sai ɗoyin abinci yake. Sai ta watsa su a shara don ba za ta iya wankewa ba. Tana tsaka da sharar compound ɗin ya shigo, hannunsa ɗauke da ledoji, daga gani abinci ne a ciki. Sai da gabanta ya faɗi, tana Allah ya sa kar ya shiga kicin neman plate. Don ruwa da lemu akwai a fridge ɗin dining. Kallo ɗaya mata ya shiga falo abinsa. Ya fi babu, sunan gyaran nata. Center table ya ja ya ɗora abincin don ko karya bai bai fita dama. Ya zauna akan kujerun da suka fita daga hayyacinsu kamar wanda suka shekara 10 bayan ko cikakkiyar shekara bai da canza mata su ba lokacin waccan haihuwar da ta yi. Yana dab da kammala cin abincin ta shigo tana jan ƙafa. Du ta yi buɗi-buɗi da ita da ƙura don da gaske ta gaji. Ya kalle ta ya ɗan ji tausayinta ko don cikin da ke jikinta. Sai ya ɗan sassauta murya ya ce, "Ki je ki wanka, ga abinci ki ci." Ɗan jim ta yi, me ta tana kuma? Ta ce to, ta shiga ɗakinta. Kwaskwarima ta ta canza kaya tare da fesa turare ta fito. Ya tashi daga falon, don haka ta zauna ta ja abincin ta ci. Har ta gama ta tattara gurin bai fito ba, don haka ta bi shi ta san yana ɗakinsa. Yana kwance akan gado jikinsa sanye da rigar wanka, yana waya da su Jafar da Ma'u ta kira shi. Bayan sun gaisa ta ba su. Fuskarsa ɗauke da murmushi saboda magana da Jafar ɗin yake masa. Bai ji shigowarta ba, sai sautin tsakin da ya ji. Kafin ta ɗora da faɗin aikin banza. Saboda rashin adalci ma ba za a bar mutum ya samu lokaci da miji ba, sai an tauye shi. Dan a zatanta da Asma'un yake wannan murmushin. Mamaki ya kama shi. Sai ya janye waya daga kunnensa yana kallonta bayan da ya wa Jafar ɗin sallama. Bata bari sun haɗa ido ba, ta nufi ƙofa da niyyar fita ya tsayar da ita. Wace aikin banza? Waye kuma mara adalci? Ya tambaye ta muryarsa a kausashe. Duk da a tsorace take, amma sai ta ɗan dake. Ta yi amanna aikinsa ya fara tasiri a kansa. Sai ta murguɗa baki ta gefe, sannan ta ce to in ban da rashin adalci, na me za ta wani kira ka yanzu kuma? Ba ta samu ƙarasa ba saboda dukan da ya kawo bakinta. Allah ya so ta ta doje, duk da haka ya same ta a goshi. Ta dafe gurin. Fita ki bani guri kafin na illata ki. Wawuyar yarinya kawai. Ya faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Ai tuni ta fice don ta san fushinsa. Ai tuni ta fice don ta san fushinsa. Duk da so ɗaya ya taɓa marinta, amma ba ta fatan abin da zai saka ya sake ɗaukar hannunsa ya ɗora a jikinta, don ba ta ji da daɗi ba. Tana fita ta kira Adda ta saka mata kuka, tana gaya mata yadda suka yi. Adda da ta rasa abin da za ta ce, ta danna mata ashar, kafin ta ce, kina zaton ba don mun je gaban uwarsa ba, zai ma saurare ki da wuri ne? To wallahi idan kika janyo min asara biki aiki da abin da yake jikinki ba, ni da ke ne. Ta kashe wayar, don takaicin Amira ne ma yake saka mata hawan jini. Ita komai sai an ce mata ga yadda za ta yi, in ban da wauta, ita har sai an ce mata ma yau ta lallaɓa shi? Wannan kayan takaici da yawa yake. Goge hawayenta ta yi ta shiga tunanin ya za ta yi yanzu. A yadda ya fusata nan, ta san tabbas zai iya mata komai, amma ba za ta yi asarar lokacin nan ba. Don ita ma tana buƙatar aikin nan ya ci, ko don ta fara zuba ikonta yadda take so. Dole ganin ba mafita ta nufi ɗakin nasa da tare da dan abin da za ta tara. Ta san dai ba zai dake ta ba, don ba ɗabi'arsa ba ce dukan mace. Yanzu ne ma take tunzura shi har yake ka mata mari wani lokacin. Bashir yana zaune a gefen gado ya dafe kansa da hannu biyu. Shi dai tun da ya auri yarinyar nan, ya ban kwana da farin ciki. Idan ita bata bakanta masa ba, sai ta ji Asma'u ta bakanta masa a dalilinta. Dama wai haka ƙarin aure yake? Ko kuwa shine bai dace da ta Garba? Yana jin sanda ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Bai ɗago ba, dan bai san kuma me zai mata ba. Sai jin saukar ihun kukanta yayi. Ya ɗago ya kalle ta. Tana zaune dirshan a ƙasa tana kuka, ga hawaye da majina na bin fuskarta. Baƙin ciki ya cika shi. To uwar me ya mata? Kuma shi ya kamata ma ya kukan abubuwan da take kunsa masa. Ya so ya share ta, amma cikin jikinta da gargaɗin likita suka saka shi ya fasa yin haka.
Saboda hawan jini ne ya sanadin ɗan cikinta ya mutu a wancan lokacin. Amira na da ciwon hauhawar jini lokacin da take da ciki, wanda gado ta yi a gurin Adda, kuma likita ya tabbatar masa da shi ne silar mutuwar jaririn da ta haifa, don ita ma Addan haka take yi. Haihuwarta 10, amma Amira da Ummi ne kaɗai suka tsaya, wasu tun a ciki suke mutuwa, wasu kuma sai ta haife su. Duk da haka sai da ya barta ta yi, sannan cikin tsawa ya ce mata, "Wai kukan uban me kike yi ne? Me na miki?" Ta ɗan tsagaita kukan, tana jan dogon ajiyar zuciya. Sai da ya ɗan ja lokaci sannan ya waiwayo ya kalle ta, tare da miƙa mata hannunsa alamar ta zo. Da sauri kuwa ta miƙe ta nufe shi, gaba ɗaya ta faɗa jikinsa. Sai ya saurin ɗago ta jin wani kamar ƙarni-ƙarni take, kai hamma da ƙaurin hayaƙi ma ya ji. Ƙofar toilet ya nuna mata yana cewa mu je. Ya tasa ta a gaba suka shiga. Yana tsaye saka ta ta sille jikinta sau uku, har gashin kanta sai da ta wanke. Wanda rashin gyara yake hana shi abin kirki, don ita ma Amira tana da gashi, sai dai bai kai na Ma'u ba. Sai da ya tabbatar da ya duba duk wani lungu da saƙo da datti zai iya ɓuya, ya ga ya fita, sannan ya sa ta a gaba ta yi brush. Shi dai ko iya haka aka bar shi, ai sa kai da Asma'u ta ce Allah ya mata, ga ta nan yana gani. Dan in dai yana son kasancewa tare da Asma'u ta kwanciyar hankali, to ba sai ya tasa ta tayi wanka a gabansa. Shi wai dama haka matan suke ne? Asma'u ce daban a cikinsu bai sani ba? Tun da yake bai taɓa jin wani wari daga jikinta ba, ko da kuwa ta kwana ba ta yi wanka ba. Ma'u mai tsafta ce, komai nata a tsaftace take yin sa. Ita kuwa wannan har fargaba cin abincinta yake. To yarinyar da yanzu za ta fito daga wanka, amma ka ji ta tana tsami? Ashe da da yake ganin ta tsaf, dan baya matsarta ne, daga nesa yake jiyo ƙanshin turaren kawai. Suka fito ya nuna mata mai da turare ya ce ta sa ta shirya. Ranta a dagule, shi kenan yanzu sun yi asarar komai. Amma ya ta iya, dole ta yi yadda yake so. Daga nan dai suka shiga daga ciki. Asma'u. Jafar ne ya miƙa mata wayar bayan da ya kashe. "Har kun gama magana? Shi ne ka kashe baka bani ba?" Ta faɗi tana ƙoƙarin sake dialing ɗin, don tana so ta gaya masa za su fita anjima. Sai magana Jafar ɗin ta katse ta. Shi ne ya kashe ai, kamar Anta Amira ce na ji tana ta masa magana. Kallon yaron ta kamar shi ne Bashir ɗin, wani abu na sukan zuciyarta. Wato ya kashe wayar saboda matarsa tana gurin ko? Ai shi kenan, ta faɗi a fili kafin ta tashi ta shiga ɗakinta. Ta kwanta ta rufe idonta. Tana so ta daina damuwa akan wasu abubuwan, amma ta kasa. Yanzu ne take fahimtar ba rashin tawakkali yake sa mata su yi tashin hankali idan an musu kishiya ba. A'a, abin da ake ci gaba da yi maka ne yau da kullum ya fi zafin na yin kishiyar, dan shi na lokaci ɗaya ne ya wuce. Amma bambancin da za a dawwama ana nuna maka shi yake hasala zuciya har wasu su kasa shanyewa a ta tashin hankali da su. Wannan karan dai Amira ta sami yadda take so, dan har ranar Monday da safe da Bashir zai tafi ba su sake samun saɓani ba. Ta yi iyaka ƙoƙarin ta wurin ganin ta tsaftace ko ina kamar dai yadda yake so. Shi ma ya sake da ita sosai ya mori weekend ɗinsa. Duk da dai a wannan ɓangaren fa ya daɗe da cirewa Asma'u hula, don kuwa ta yi zara. Amma ita ma Amiran babu laifi, yana samun ta yadda yake so. A ɓangaren girki ne dai, tunda ya zo bai ci abincinta ba. Gidan da yake tafiya ya ci na rana da na dare, ya kuma siyo idan zai dawo. Saboda shi tun usuli dama baya cin abincin mai ciki. Gani yake wannan amai da tofe-tofen da suke yi har cikin abincin yana shiga. Ko Ma'u da kyar ya fara cin abincinta. Lokacin da tana da cikin Aliyu shi ma sai da ya ware lokaci ya tsaya a kanta, ya tabbatar da ingancin yadda take yi, sannan ya saki zuciya. Duk da ita bata fiye yin ciki mai amai ko tofe-tofen yawu ba. To balle wannan, da kullum tana tafa da gwangwani, wani sa'in ma tana magana bakinta cike da yawu yana zubowa. Sai da ya da gaske sannan ta daina. Ya ce ta riƙa samun wani abu na ci tana saka a bakin, zai hana ta taruwar yawun, sannan fa ya samu lafiya. Sai kuma liƙe-liƙen cingam ɗin da ta koma ci, wani lokacin har akan kujera ko kan kafet yadda shi take, ba abin da ya dame ta. Ta ranar Asabar ɗin nan, Bashir ba su sake yin waya da Asma'u ba. Ita bata kira ba, shi ma bai kira ta ba. Ta dai yi masa text kan za su fita ranar Sunday kamar yadda suka saba. Ya ce to, tare da aika mata da kuɗi, duk da bata tambaye shi ba. Ranar Lahadi da yamma ya ɗauki Amira suka je gidansu. A nan ya barta suka fita da Aminu, ƙaninsa, wanda ya zo daga Katsina a rana. Can yake aiki, yana zaune ne da iyalinsa. Bayan Isha ta idar da sallah tana zaune a ɗakin Fainusa, ƙanwa Bashir ce, wadda take zawarci. Fainusan bata nan, ta je bikin ƙawarta. Dada kuma tana ɗakin babansu Bashir, ta je ta bashi maganinsa na dare. Ɓangaren shiru.
Sai da ta leƙa ta tabbatar da babu kowa, sannan ta danna Adda kira. Don kwata-kwata bata samu sun tattauna komai ba, don Bashir na gida kusan koyaushe. Idan ya fita kuma sai ta kama ayyukanta gudun bala'insa. Kan ta gama kuma ya dawo. Ita kuma Adda ba karatu ta yi ba, bare su yi chatin. Ummi kuma ba shiri suke ba, bare ta karanta wa dadan. Sai da ta jera mata kira biyar sannan ta ɗaga. Don so take su shawara abin da za a yi kafin su bar wurin dadan, tunda ita ce makamin yaƙin nasu. Adda na ɗaga babu ko gaisuwa ba komai ta ce, "A daga mu a gidan dada. Kuma fa da safe zai tafi, har yanzu bai yi magana tafiyar ta ba." Au, ni da na ji ki muƙusma ai na zata komai ya kammala. Dama yanzu nake so na kira ki, wato tunda kura ta yi lafiya har kin manta da ni. To dai ba laifi a da, yanzu dai ya za a yi, kin ga da safe fa zai tafi. Motsin da ta jiyo ya sa ta saurin cewa, "Adda, ni dai ki shiga WhatsApp ɗinki ki yi min voice na abin da zan ce mata. Don wallahi muka bar nan, kin san dai ba iya magana zan masa ba." Ta yi maza ta kashe wayar. Fainusan ce ta dawo, suka gaisa, ta shiga hidimominta ba tare da ta sake koda kallon Amira ba, don ba sa shiri ko kaɗan. Ta girme wa Amira, amma tun da ta auri Bashir ya zama na ɗan girmamawan da take ba su ma ta daina. A cewanta yanzu matsayin yaya take a gurinsu tunda tana auren wansu. Duk da dama dai tun usuli ba kunya ce da ita ba. Tana zaune ta duba wayar kusan su 10, sai ga voice ɗin Adda. Ta yi maza ta kunna tare da saka wayar a kunne. "Kina ji na? Buɗe baki zaki ki mata magana. Ki ce bai face miki ki shirya ba. Don haka ta yi masa magana, don gaskiya ke fa kina cutuwa, ba za ki iya zama ba." Sai da ta yi ƙasa da murya sosai sannan ta yi mata reply. "Adda, anya kuwa? Da ta surukata ce yanzu. Ni wallahi kunya nake ji." "To don ubanki sai ki zauna ai. Kina dai jin abin da Jummai yar bori ta faɗa. Ta ce in dai ba kusa da shi kika koma ba, babu aikinmu da zai yi tasiri. To tun wuri kafin wannan ɗin da muka ɗan samu ya sake shi, ki yi ta kanki." Adan ta faɗa cikin masifa. Amira ta yi shiru tana jimamin abin a ranta. Anya kuwa za ta iya rusar dada? Dan duk wannan abin Adan ce take mata yaƙin. Amma fa yanzu ne kaɗai damarta. Ba ta da burin da ya wuce ta mallaki Bashir, ta same shi sama da yadda Anta Asma'u ta same shi. Ita ma ya riƙa dawo da ita gaban mota, duk inda zai shiga ya nuna ta a matsayin matarsa, ya kuma riƙa nuna yana son ta a gaban kowa. Tana zaune tana wasiƙar jaki, Dada ta leƙo ɗakin. "Amira, kina nan zaune shiru? Ki fito falo ki ci abinci." Dadan ta faɗi. Da to ta amsa, kafin ta yunƙura ta bi bayan dadan. Fainusa ta raka ta da harara tare da taɓe baki, dan ta ji magana Amira. Ba ta san dai me Adan ta gaya mata ba, ko akan me suke magana. A falo kuwa bayan Amira ta zuba abinci ta zauna tana tsakura. Dada kuwa ta mai da hankali akan TV, dan dama ita ba mai sakewa da mutane ba ce. Amira ta ɗago ya fi so 10 da niyyar ta yi mata magana, sai ta kasa. Daga ƙarshe dai sai ta yi ƙundin bala, kamar an fusgo magana ta ce, "Dada, kiwa yaya Bashir magana, ga har gobe zai koma bai yi zancen tafiya da ni ba." Ta ƙarasa tana sunkuya da kai, ganin yadda dadan take kallanta. Dada ta yi shiru kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta sauke numfashi ta ce, "Mun yi magana da Adda. Na gaya mata ki zauna a nan. Tunda tun farko da ya baku zaɓin jeka da dawowa, ke kika ƙi, kafin ma Asma'u ta fara aiki a lokacin. Don haka yanzu bana son wata fitina, bana son wani abu ya sake tasowa. Ki yi haƙuri ki zauna inda ya aje ki, ko don lafiyar jikinki ma. Yanzu kamata yake haɗa hankalinki guri ɗaya ki yi fatan Allah ya sauke ki lafiya." Sai da Amiran ta harari da ƙasa-ƙasa wanda sarai tana ankare da ita. Kafin ta ce, "To ai da lokacin ma ai shine ya ce wai na ce na fi son zama a nan ɗin. Anti zai bari a can, kuma yanzu ma ba ni nake son komawa ba ai, saboda ɗansa ne nake son zama a kusa da shi." Dada ta buɗe ido tana kallon ta har ta ƙarasa. Ba ta iya ce mata komai ba, illa Allah ya rufa asiri. Ta mai da kai ga kallon da take, dan abin ya fi ƙarfinta kuma. Amira ko jin Dada ta yi shiru, ta tabbatar ba za ta ƙara cewa wani abu ba. Sai a sannan ta gano wautar da ta yi, cikin salon son kare kai ta fara cewa, "Dada, ba abin da kike tunani ba ne wallahi. Ni kawai idan kin ƙoshi ki kai abincin kicin, zan koma gurin Alhaji. In Bashir ɗin sun dawo ina can." Dada ta faɗi tana miƙewa, jin da gaske so take ta ɓaro wata magana. In ba haka ba, menene kuma na yin wani bayani? Gaskiyar magana Adda ba ta yi wa yarinya nan goyon kirki ba. A ce yarinya bakinki babu control, a gaban kowa ki faɗi duk abin da ya miki? Allah ya sawaƙe to. Tana fita Amira ta shiga kiran Adda a waya. Tana faɗa ta sakar mata kuka tana faɗin, "Adda, kin gani ko? Kin gani? Na ce miki ba zan iya ba, amma kin ce sai na mata magana.
Gashi yanzu na ɓata komai. Don ubanki me kika ce mata? A garin yaya? Rashin hankalin naki ne kika yi ko? Ni wallahi na rasa ke wace irin asararriyar yarinya ce. Da komai baki iya shi ba, baki iya siyasa ba balle kisa, sai wauta da rashin hankali. Yanzu me kika ce da ita? Tsaf ta gaya mata yadda suka yi da dadan. Adda ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, ni na zata ma wani babban abu ne. Rabu da ita. Na lura na fi so take ta kware mana baya, amma bata isa ba wallahi. Yadda ta saba tursasa shi yayi abu, yanzu ma haka za a yi. Ki kwantar da hankalinki. Ki rabu da su kawai. Muna zaune ne sai ya dawo ya ɗauke ki wallahi. Idan sun san wata ba su san wata ba. Ke dai ki yi ƙoƙari ki amshi wani abu a hannunsa, a tura malam don a ƙarasa mana wannan aikin. Idan muka sami yadda muke so, ko ita nafin sai mun so za ta gan shi. Ta ci gaba da yi mata famfo da ba ta dabarun yadda za ta wanki Bashir ɗin kafin suka yi sallama. Gajiya ta da zaman, ta zame ta kwanta akan kujera, bacci ya kwashe ta.
Gaskiya idan Allah ya baka iyaye na gari ka gode masa ka ƙara gode masa. Dan kamar yadda ‘ya'ya na gari suka kasance rahama ga iyayensu, haka iyaye na gari suka kasance rahama ga ‘ya'ya. Amma wasu iyayen? Allah dai ya datar da mu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.